الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين. إن شاء الله mun riga jiya mun fara goshin Suratul Ahzab, mun karanta aya 3 kawai, za mu ɗora akwai insha Allah. Ma ja'alallahu lirajulin min qalbayni fi jawfi. Allah bai sanya zukata biyu ga mutum a kirjinsa ba. Jawf gefe yake nufi, tunda shi a bisa halittar da Allah ya ta'ala ya mu mutum, kirjinsa ba, zuciyarsa tana gefe ɗaya ne na kirjinsa. Namiji nasa na gefen hagu, na mace kuma zuciyarta na gefen dama, haka abin yake. Saboda haka jauf yana nufin ana iya kiran ciki ma haka nan jauf. Wato a ƙirjin mutum, muka ce a ƙirjin mutum yayi daidai. Allah ta'ala bai sa zukata biyu a ƙirjin mutum ba, kamar ya zama yana da ɗaya nan, yana da ɗaya nan. Da yawan masu fassara in ka duba tafsirai da daman gaske sun ce wai wani mutum ne ya raya cewa yana da zukata biyu, sai Allah ya kare. To muƙaddara wani mutum ya ce yana da zuciya guda biyu ne, ɗaya nan ɗaya nan, sai ya fahimci wannan da nan, ya fahimci wancan da wancan. To sai mene? Bisa halittar Allah ya yi ma wani zuciya biyu, to sai an saukar da ana cewa ba haka ba ne. Ko kuma ya ce ai shi yana da uwar hanji guda biyu, ko tumbi biyu, ko goma ma, to sai mene? Kamar ya ce yana da ido uku ne, ko yana da baki biyu, ko wani abin da ya kama da haka. Wato bai da ma'ana kawai a ce don wani mutum ya ce yana da yara ya ce a zuciyar shi kwara biyu ne, sai kuma a saukar da yana cewa ba haka ba. Abin da ake nufi shine ita da zuciya ake fahimta, da zuciya ake imani, da ita ake so ko ƙi. To haɗuwan abubuwa biyu masu cire juna mutane ƙibai ba za su haɗu ba a zuciya guda. Alal misali a ce kana son annabi, kana kuma son maƙiya annabi da zuciya ɗaya, zai yiwu? Saboda abin da ke dole guda fi ma labudda guda ɗaya ne a zuciya. In ma kana son annabi ko in ma kana son maƙiyan annabi, amma ba kana son su duka biyu. Shine ma'ana. Ba zai yiwu ka tara waɗannan saboda suna sun su irin abubuwan da ba su haɗuwa ne guda biyu, saboda haka ba za su haɗu a zuciya ɗaya ba. To idan za ka so, idan yana yiwa mutum ya zama yana da zukata biyu, to zai yiwu ya iya wannan. Saboda in ka samu mutum biyu daban-daban kowa da zuciyarsa, saboda haka ana iya samun, ana iya cewa wannan masoyi ne, wannan maƙi. To idan aka sami wani mutum masoyi maƙi, to dole in an duba za a ga cewa da wannan zuciyan yake so, da wannan zuciyan yake ƙi. Wannan kwan da yake kuma mustahili babu, ba zai yi wa zan mutum yana da wa'annan zukata ba. Shine ma'ana. Yawa. To tun kamar yadda Allah bai sa mutum kamar yadda Allah ta'ala bai sa mutum zukata biyu ba, wadda zai zama zai haɗa mutanaƙibai. Na'am, akwai abin da ba su karo da juna, za su iya haɗuwa a zuciya ɗaya. Amma mutanaƙibai ne wanda ɗaya naƙil ɗin ɗaya shine ɗaya na cunge ɗaya ne, ɗaya na cire ɗaya ne, in su ta yadda idan akwai wannan babu wannan.
Kamar so da ki. Nan yana cewa wanda zai ji tsoron Allah ya da a gare shi da zuciya, sannan kuma ya biya bukatan ƙarfin sharri da makiya Allah da wata zuciya. Ma'anan wannan shine wanda baya taimakon gaskiya ya jihadi a tabarkin Allah, to yana tare da ɓata. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa as-sakitu anil haqq shaytanun akhras, wanda ke shiru ga barin faɗan gaskiya kurman shaidan ne. Akhras shine wanda ba iya magana, kurman shaidan shine wanda ba zai faɗi gaskiya ba, ba zai shiru, to shaidanun akhras ke. Akwai ruwayoyi dangane da wannan a cikin tafsirin Kummi daga Bakir alaihi salam ya ce Ali bin Abi Talib alaihi salam ya ce la yajtami'u hubbuna wa hubbu aduwina fi jawfi insani, son mu da son maƙiyin mu ba zai haɗu a zuciyar mutum ba. Kusan wani lokaci ina wata faɗin wata magana anan har ina ƙarawa da wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, duk wanda ya ce maka da Ali da Muawiya duk daidai suke, wallahi summa tallahi kuma billahi allazi masoyin Muawiya kuma maƙin Ali. Don haka da baɗin ba su zama daidai ba, ba yadda za a ka daidaita su. Sun yake wannan hadisi ne daga faɗin Imam Ali ke cewa la yajtami'u hubbuna wa hubbu aduwwina fi jawfi insani, son mu da son maƙin mu ba zai haɗu a zuciyar mutum ba. Inna Allaha lam yaj'al lirajulin qalbayni fi jawfi fa yuhibbu bi hadha wa yubghidu bi hadha. Allah bai sa mutum zukata biyu a kirjinsa ba, ya so wannan da wannan, ya ƙi wannan da wannan. Wato mana bayanan nufin mutane biyu ne, kana son wannan kana kin wannan, su ne ba su haɗu, wannan za su haɗu. Ana nufin a lokaci guda kana son masoyi kana son maƙi, kana son mutum kana son maƙiyinsa a lokaci guda. Domin wannan al'adan mutum ɗaya ne zai wannan, ko ya so wannan ko ya so ka ko ya ƙi ka, amma ba ya so ka ya ƙi ka a lokaci guda. Fa amma muhibbuna fa yakhlisu al-hubba lana kama yakhlisu adh-dhahabu min an-nar, fa yakhlisu al-hubba lana kama yukhlisu adh-dhahabu kina min an-nar la kadara fi. Amma masoyinmu to zai ka ba mu tsantsan so, zai ikhlasin so gare mu, kamar yadda ake tatso don ikhlasi da imtihani da fitina, duk abin da yake nufi tatsowa ne, ɗauko tsoron abu, kamar yadda za a tsamu kasan aka ɗebo zinariya daga ƙasa akan tace, don yakan zama ya ɗebo tare da waɗansu abubuwa, akwai ƙasa, akwai dutse, akwai baƙin ƙarfe tare da dunkulen zinari ɗin. To akan je a narka ne a fidda tsantsan zinarin da wuta ake narka da wuta, a fidda tsoron zinarin, a fidda a karafan da ke ciki wanda ba su zinariya ba ne, da ƙasa da duwatsu. Sannan to shine a ainihin kalman imtihana, kamar imtihana qalbahu lil iman, abin da ke nufin ya tako daga naka samu kalman imtihani, jaraba. Saboda haka imtihani da wuta ake masala, wato da wahala, kamar yadda ake tatso tsuntsuran zinariya. In ka je wajen goldsmith kaga suna aikin zinariya, zaka ga cewa da wuta suke narkawa, sannan su fidda tsantsan zinari din, su watsar da tarkace din. To kamar yadda ake tatso zinare tsintsa, la kadara fihi, ba gurɓatacce a cikinsa. Faman arada an ya alama hubbina falyamtahin qalbahu, wanda da yake son ya san ko yana son mu, to ya jaraba na ci muku imtihani kamar shine yadda ake tatsa, to ya jaraba zuciyarsa. Fa in sharaka fi hubbina hubba aduwina falaysa minna wa lasna minhu.
To in ya ga a cikin zuciyarsa har walawa yana son maƙiyin mu, to ba mu tare da shi, ba shi tare da mu. Ba namu ba ne, shi ba mu ba na shi ba namu ba ne, mu ba nasa ba ne. Yawa, saboda haka a zuciyarka ka duba, in kana da ƙwarzanan son Muawiya, wallahi kai maƙiyin Ali. Wannan haka yake, la mahalata kawai. To ba in ku har kai maƙiyin Ali ne, kai maƙiyin manzo. Kun tuna karatun mu na jiya da daddare, manzo Allah ya cewa maƙiyinka maƙiyina ne, maƙiyina maƙiyin Allah ne, masoyinka masoyina ne, masoyina masoyin Allah ne. Wanda ya zage ka ni ya zaga, wanda ya zage ni ya zagi Allah ne, wanda ya zage Allah makomansa wuta. Duk hadisai ne mun karanto su jiya da daddare a jere. To saboda haka bai tsaya akan falasna falaysa minna wa lasna minhu wallahu aduwwuhum wa Jibril wa Mika'il wallahu aduwwul lil kafir. Har wala shi wannan mutumin makiyin mu ɗin nan, har wala makiyin Jibril ne da Mika'il, kuma Allah makiyin kafirai ne. Wannan faɗi ƙara yadda Allah ya jarrabci Ahlul kitabi, Yahudu da Nasara, da imaninsu. In su masu imani da Allah ne, su imani da manzo Allah. In ba su imani da manzo Allah ba, ba imaninsu. To haka kuma ya jarabci mumini su kuma da son Ali da bin Ali. In bayan ka imani da Muhammadu Rasulullah, to sai kuma Aliyun waliyullah. In baka yi wannan ba kuma, kamar baka yi imani da Muhammadu Rasulullah ba. Don kowa ne sai an jarraba shi, annabawa ana jarrabta su, jarrabawan su kuma na da tsauri. Saboda haka duk mumini sai an jarrabta shi. In kuma ka ce kana son Ali, a shi ma jarrabawa na nan ta da jarraba da rushin jarrabawa. To ka kawai duk wani mutum ya ce ba zuciya na kwara biyu, to sai me? Sai kawai a saukar da aya a cikin Amali. Wannan mun ce a tafsirin Qummi ne akwai abin da ya kama da hakan. A cikin majma daga Imam Sadiq, ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbayni yuhibbu bihadha qauman wa yuhibbu bihadha a'da'ahum. Allah bai sa mutum zuciya biyu a ƙirji ɗaya ba, ya so mutane da wannan, ya so maƙiyansu da ɗaya. Wato kana son mutum, kana son mutane, kana son maƙiyansu. To wannan zai yiwu ne kawai kana da zuciya biyu, saboda ba sa zuwa zuciya ɗaya. Wannan ma'abota mantiki suna da wani abu da suke ce musu mutanaƙibai ne, wanda ba su haɗuwa. Su ne abin da ɗaya na ƙil ɗin ɗaya ne, kaman wujud da adam. Abu imma mawjud ne ko ma'adu, ba zai yi ya zama duka biyu ba. Mawjudi ma'adumi a lokaci guda ba zai yi. To su ne mutanaƙilai, ba mutanaƙilai ne, ba kishiyoyi ba ne, ya fi gaban kishi, domin kishiyoyi biyu sai su haɗu, amma masu naƙilai ne ba su haɗu ba. Naƙilai ne ɗaya yana tumɓuke ɗaya ne, in ɗaya ya zo ya share ɗaya ne kawai. Kama a ce yana nan baya, to ɗaya ne ƙirƙir ɗaya ne, imma yana nan wa'ina baya. To amma ba kishiyoyi biyu na iya haɗu, amma ban da naƙilai ne. To waɗannan naƙilai ne waɗanda suke su ba zai yi su haɗu ba, kuma ba zai yi su ɗauke ba. Wani abu kuma da naƙilai ne shine ba zai yi la yajtami'ani wa la yartafi'an, ba su haɗuwa ba su ɗaukewa. Kamar yadda bayan za a ce idan aka yi tambaya misali aka ce Allah samamme ne, idan e ne, to Allah ba samamme ne, ya ku ba zai ya zama kuma ba shi ba samamme ne ba. Dole ya zama ɗayan biyu ne, imma samamme imma ba samamme ba, amma ba zai zama duka biyun suna nan ba, akwai shi ba shi.
Saboda haka ba za su iya irtifa'i ba, a neme su a rasa, dole ɗayan biyu. Inda za mu jarraba ka da mu ce maka akwai Allah, ka e ko a'a. Idan suka ce akwai, to Allah nan ya aiko da saƙo, ko ya aiko da saƙo ko ba aiko? Ko da ke wannan mumkin ne, yana iya ba aiko ɗin ba. To in har ya aiko ɗin, to in ma dai ka karɓi saƙon wa in ma ba karɓi saƙon ba, ko? To idan kuma saƙon ne shi ya zo da wannan abin da muke karantawa ba, ya ka gani malam? Abin da muke karanta maka na cewa lazim ba zai yi kaso manzo Allah kaso maƙiyan annabi a lokaci ba da zuciya ɗaya. Kana son annabi, kana son maƙiyansa, zai yiwu? Ba zai yiwu ba. In ka haka ce kana son maƙiyan annabi, to kai maƙiyan annabi. In kuma haka ce kana son annabi, kai maƙiyan annabi. Ɗayan biyu dole. To ka gani, ba muhallin neutrality a nan, ba ya ka zama ɗan ba ruwanmu ba. In ka ce kai ɗan ba ruwanmu ne, kana ɗaya. To sai kuma Allah ta'ala ya ce bayan ya ce bai sanya zuciya biyu ga mutum ba, sai ya kawo ‘yan abubuwa wanda su ma sun yi kama da mutanaƙilai ne, abubuwa biyu da ba za su yi su saɗu ba, sai ce su ma ba za su yi ba. Wa ma ja'ala azwajakum allati tudahiruna minhunna ummahatikum. Allah kuma bai sanya matanku waɗanda kuke musu zihari su zama uwayenku ba. Mutum a jahiliya ya kasance sai ce ma matarsa, ke a gare ni kamar uwa, kamar bayan uwa ta kike. Har ma a cikin fiqh sun ta dogon bayani akai, duk ta inda ya kamanta matarsa da uwarsa zai koma ma'anan zihari. To wannan a jahiliya suke. A wani lokaci ina jin na bayanin cewa ba a suran da ta gabata dangane da Allah, yadda Allah ta'ala ya aiko annabi ya fidda su daga duhu, na kawo da wayansu abubuwa na jahiliya daga ciki har da zihari da suke suna ci mishi bayayya. Sai mace ta zauna, ita ba shi mijinta ya yi mata bayayya, ita kuma ba za ta auri kowa ba, kuma ita kuma ba ta da miji, sai ta zauna hakan, kuma sai a yi ta kyamanta ko mijinta ya mata bayayya, sai ta zauna haka nan har ta mutu. To magana na nan tafi a suratul mujadala da wata mata a cikin musulunci wani sai ya mata wannan, sai sannan ta zo ta tambayi annabi, sai ya saukar da sai Allah ta'ala ya saukar da hukunci na yadda za a yi idan mutum ya yi ma matarsa irin wannan bayayya. To cewa abin da suke nufi shine ita wannan matar ta zama uwarsa, kamar yadda uwarsa mahaifiya take haka ita ma matan ta koma. To tun da yake ba zai yi auri uwarsa ba, to saboda haka ta tashi a matarsa. To ina matan da sun ce haka nan ne a jahiliyansu, sun ce ta zama uwarsa, to a ƙyale da mana ta tafi ta auri wadda ba ɗanta ba ne, sai kuma sai ba za ta auri kwa ba, sai ta zauna haka. To Allah bai sa matanku da kuke musu zihari uwayenku ba. To kaga wannan an nuna ainihin uwa ita ce wanda ta tsuguna ta haifi mutum. To duk wata ba wadda ta tsuguna ta haife ka ba, to ba za a kira ta mahaifiyarka ba. Ko da ke ana iya kalman uwa yakan bambanta da mahaifiya, kamar yadda ab da larabci yake bambanta da walid, da ummu da walida. Wani lokaci ummu ana aro a kira wata wanda ba uwa ba uwa, kamar yar uwan uwa a ce mata uwa, ko kuma dan uwan uba a ce masa uba, don ana yin kana, amma ba a ce masa mahaifi. Idan aka ce mahaifi to shine an ga jingina walid ko walida, to lalle wa'annan su wanda suka haihuwa ne, ba ƴan uwansu ba. To yadda ba zai yiwu a cewa ne wa ce wance uwar wa ma ita ce mahaifiyar wane ba. In aka ce ita ce mahaifiyarsa, me muke nufi?
Ita ta tsuguna ta haife shi. Allah, to tunda ba zai yiwu wata wadda ba ita ta haife ka ba ta zama ita ta haife ka, ko mata biyu sukan haɗu su haife yaro ɗaya, shi ma na haɗuwan abubuwan da ba su yiwuwa ne. An duk inda ka ga mutum mace ɗaya ta haife shi, ba za a ce shi ai shi su biyu suka haɗu, kai wannan ta cike rabi, wannan ta cike rabi, suka haɗu suka yi naƙuda ɗaya, nan yana fitowa yana haɗewa, wannan nan sai fito haka. An taɓa yin haka nan? Ba zai yiwu ba. Saboda haka ba zai yiwu wata wanda ba uwarka ba ta zama uwa, mahaifiya muke ne. To kaga shi ma wannan haɗuwan na ƙilai ne, su ma ba zai yiwu ba. Kuma wa ma ja'ala adiyakum abna'akum, hakazalik, kamar yadda bai sa kalbaini ba, bai sa kuma wadda wata ba mahaifiyar mutum ba ta zama mahaifiyarsa, to haka kuma bai sa waɗanda kuka yi da'awan ƴaƴanku ne su zama ƴaƴanku ba. Akwai ɗa na da'awa wanda mutum zai ce ya maishe shi ɗaya da'awan ɗansa. To idan ya da'awan ɗansa ne, wato kawai ya ce ɗansa ne masalan, to akan ce masa da'i da'i. Za ka ga a cikin wani a ce mutum da'i bin da'i, wanda aka yi da'awan shi ɗan wane ne. To akwai tabanni da suka kasance suna yi a jahiliya, sai mutum ya mai da ɗan wani ɗansa, sai a har a yi kira, a yi wani shiri, a yi wani biki, wanda a nan Najeriya, kudancin Najeriya, Fatakwal, suna cewa wayansu kabilu suna yin irin wannan, sai a ce mutum ma ya canza sunansa ya koma sunan wani gida, wai ya zama ɗan gidan kuma yanzu. Fa a yi biki na mai shi ɗan gida, kila ma a yanka wa'yansu awaki da wa'yansu surkulle, to shikenan ya zama ɗan gidan ku, to ya tashi a gidan da yake. Wasu sukan yi haka nan su koma gidan uwansu, su ce kuma can ne gidan ubansu, sai su sa sunan wannan gida ɗin. To da'awa ke kamar wanda yake jahiliyar Larabawa, sai mutum ya ɗauki ɗan wani ya ce ɗansa ne, to sai a ce mashi wane ibn wane. To aka ce kuma Zaid bin Haritha ya kasance bawan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya yanta shi ya maishe shi ɗansa. Saboda haka a jahiliya sai suna ce mashi Zaid bin Muhammad. Wannan aya ta sauka ta hana. Dalili, lokacin da suka fara magana sai suka ce a bayan mu da manzo Allah ya auri matar Zaid, wanda Zaid ya saka saboda Zaid, sai manzo Allah ya aure ta. Sai suka ce a to mu ya ce ba za mu auri matan ƴaƴanmu ba, an ce wa halailu abna'ikum allazina min aslabikum, to gashi kuma ya auri matar ɗansa. To sai Allah ya ce ai Allah bai sa wanda aka yi da'awan ɗaɗa ne ba. Maganan auren manzo Allah da matar Zaid, Zainab binti Jahsh, yana nan tafi a wannan sura ɗin. To amma sanadiyan faɗan haka nan saboda sun ce manzo Allah ya auri matar ɗansa, mu ko ya ce mana ba za mu auri matan ƴaƴanmu ba. To ko a can an ce wa hala'il abna'ikum alladhina min aslabikum, na tsatsonku, ɗa na tsatso, kaga banda ɗa na tabanni da kuma ɗa na kinaya, saboda akan kira mutum ɗa, in ka ce ai wannan ɗana ne, ba lalai zama kai ne mahaifinsa, saboda akwai ɗa na kinaya, na aro, kila ma ɗan abokinka ne, sai ka ce a wannan ɗanmu ne, kuma ɗan abu bai ɓaci ba ka ce haka nan, bai ɓaci ba ka ce ma ɗan abokinka ɗanka, ba shi ne ake hanawa ba nan. Wanda sai yasa aka ce min aslabikum, na tsatson ku, tunda kukan kira waɗansu ƴaƴanku. To amma kiran wane ibn wane, to wannan bai halatta ba. Wannan shi ma maganin shi na nan tafi, ku kira su qul li abaihim, yana nan a aya ta gaba. A ce ma wani dan wani shi ba alhali ba shi ne mai haife shi ba, to wannan an hana. A ce wane bin wane, banda kamar yadda muke sa sunan naki a nan a ce wane wane, ka gane wani mutane musu kan yaka nan, sai a ce Adamu Muhammad, ya zama sunansa kenan Adamu Muhammad, ba a ce Adamu ibn Muhammad ba. Adamu Muhammad sai ce na'am, nan ko Muhammad din wan babansa ne, to ba damuwa, wannan ba matsala ba ce.
Ko ba lura ba, wani ibn wani ne ba zai yi ba. Zalika qaulukum bi afwahikum, wannan faɗin ku ne kawai da bakunan ku kuke cewa wannan matar ta zama uwar ku, alhali ba ta haife ku, ko kuma wannan ya zama ɗan ku na tsatso, alhali ba ku haife shi. Wallahu yaqulu al-haqq wa huwa yahdi as-sabil. Allah yana shirye, yana faɗin gaskiya, yana shirye da mutane zuwa ga tafarki. Yawa, wato wannan da'awan ku bai mice shi haka nan ba. Ud'uhum li'aba'ihim ko aqsatu inda Allah, ku kira su da ubanninsu, wani ce mashi ubanni, da ubanninsu. Don kalmar uba a wajen malam Bahaushe yakan koma da shi ce iyaye, in ya jam'i sai ce iyaye, iyaye ko uwaye, yadda Sakkwata su kanci. To duka ɗaya ne, iyaye jam'in iya ne, uwaye kuma jam'in uwa. To sai aka komar da wannan duk ga mata, ba a kuma shiga ba a cewa ubanni, sai dai iyaye ko uwaye. To ku kira su da ubanninsu. In za a ce wani dan wani, to dole ya zama shi wannan ne ya haife shi. Nan ba zai bai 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 a ce wani dan wance, in ana nufin ita ta haife shi, yawa, ba na aro ba, shi ne yafi adalci a wurin Allah. Fa in lam ta'lamu aba'ahum, wannan an ce ko aqsad ba ainihin yana nufin abin da ake ce ma tafdil ba ne na ma'anan wannan qist, wannan aqsad ba kawai, wato wannan shine ya zama adalci kenan, gayan adalci kenan. Wato a ce wani dan wani, in an ce wani dan wani ne, to yana nufin shi ya haife shi. Fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikwanukum fid din wa mawalikum. In ba ku san iyayensu ba, kamar wani ya zo ya girma cikin ku ba tare da an san iyayensa ba, kuma a riƙe shi ya zama tamkar ya zama ɗa, to sai a in sai a riƙa ce, sai a ce masa ɗan uwan mu addini ko masoyin mu maula. Abu maula da kalmar wali da maula duk tushen su guda. Ana ce ma mutum maula ta hanyoyi daban-daban, kamar yantaccen bawa akan ce masa maula. Idan aka yanta bawa aka riƙe shi a gida, shi yanzu gidan da aka yanta shi nan ne gidansu, saboda galiba yakan zama bayi ba su san ma inda iyayensu ba, wasu an sace su ne tun suna yara, ko aka yaƙi aka kwashe su aka raba, ko kuma wani aka kana aka haife shi a bauta, babansa ma aka sayar da shi bai ma san inda yake ba. To shikenan yanzu inda ya zama bawan gidan wani, shi kuma nan gidan suka shaƙu da shi suka yanta shi ya zama ɗan gidan, ana ce mashi maula. Har ma a babin gado yana gado, ana gadon, ana ce walid dira a fiƙihu, to har ma ana gadonsa, shi ma yana gado. To kaga ya zama ɗan gida ko ba lura ba. To amma ba a ce masa ɗan wane ne, sai dai a ce mashi maulan wane ne. Za ka ga a karatu da an ce wannan Salim maula Abi Huzaifa, wane maulan wane. To irin wayannan kenan wanda ainihin aka riƙe su a gida aka mai su ƴaƴan gida, to sai a ce musu maulan wane, ba a ce musu dan wane. Amma a jahiliya suna cewa dan wane in yayi tabani haka kawai mutum sai ya bushi iska ya ce daga yanzu wane ya zama ɗana, to shikenan sai a ce mishi wane dan wane. A cikin tarihi akwai wanda ake cewa wane dan wane a jahiliya, kuma sun yi wannan a jahiliya, kuma sai ya shigo cikin musulunci aka ci gaba da cewa, amma sun san irin wannan, domin su a jahiliya suna da abubuwan da suke daban-daban, har da auren su iri daban-daban wanda ba aure ba ne a musulunci, amma auren su aure ne. Kamar idan wata mai zaman kanta ta sami ciki, to sai ta tara kastamominta ta ce to dunakum at-tifl, to sai a sami masu hukunci su duba su ga kunnin ya kama da wani, idan nawa, sai su ce na wane ne. To shi kenan sai a riskar da shi a jahiliya, sai a ce wani dan wani. Tamamin yanzu jahiliyan ya dawo, yanzu ana yi yanzu a tsakankanin musulmi, wa iyazu billah, al'amari ya shigo, jahiliya ya shigo. In yarinya ba ta da miji, Sai ciki sai a cewa ya mata, sai a riskar da ɗan da shi. To a jahiliya suna wannan. To wannan jahiliyan shi ya dawo. To su da yake jahiliyan dan riskarwa ne, wani lokaci sai a riskar da wanda yake ba shi ne ma da ba da ruwansa aka yi mutumin ba. Sun ya girma sai a ga ya kama da wani kuma daban, tunda kamannu sukan kalla, ko kuma su ce to ita ta hukunci, sun duk wanda ta ba ya zama nasa. Akwai waɗansu suna nan ana ce masu wani ɗan wani, amma irin wannan ne har ma aka yi gaddama, sannan aka warware dai, ita uwan ta ce a ba wani, to sai ya zama wani ɗan wani ɗin a jahiliya. Amma a musulunci an hana wani. To ba a ce ma mutum wani ɗan wani sai in shi ne mahaifinsa. Mahaifi kuma ya ake samu? Ta hanyar aure shari'i, aure sahihi, banda zina. Dan zina ba a riskar da shi da uba. Walaysa alaikum junahun fima akhtatum bihi walakin ma ta'ammadat qulubukum. Ba wani laifi gare ku na abin da kuka kuskure shi wajen kiran wani dan wani din, kamar wanda kuka yi da kenan kafin hukunci ya zo ya hana. Shine ma akhtatum bi. Ko kuma harshe, ka san an saba ce ma wani dan wani, gashi aya ta hana. To idan mutum harshen sai ya santsin harshe ya ce wani dan wani, sai aka zai ce subhanallah, wani maulan wani, ko ba zai sai zo kaga wannan banda wannan. Walakin ma ta'ammadar qulubukum, wanda da gangan zukatan ku suka ganganta, wato da gangan kun san wani ba dan wani ba ne, ku ce masa dan wani. Wa kana Allahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi shi ya fi cancanta da muminai daga kawo kansu. Shi wannan kalmar muwalati inna maula, wali, yana da ma'anoni daban-daban. Wilaya, wani lokacin ma mun nan aka samu wali, wali nan yana da ma'anoni daban-daban a larabci. Tare ta yana ma'anan masoyi, wani lokaci yana ma'anan magaji, wani lokaci yana ma'anan majibincin al'amari, wani lokaci ga suna kama ce wannan shine waliyinta wajen ɗaura aure, majibincin al'amari, mukan ce haka nan, ga sunan ma'anoni daban-daban. To ko cancanta, kamar yadda ni ce ya fi cancanta, kaga shi ma aula, an ce wannan babil aula, wannan ke fi dacewa ke, kaga shi ma duk ya zo da wannan ma'ana. Amma kana gane ma'anan da ake nufi ne a siyaƙin magana, kamar yadda muka ce wannan maulanmu ne, wanda aka ce in muka ce Salim maulan Abi Huzaifa masala, kowa zai san abin da muke nufi, ma'ana yantaccen bawansa. Idan kuma kamar yadda ku ga a cikin ziyarori akan ce ana ya maulaya, ana maulaka, ha kai ne maulana, ni ne maulanka kuma, ya maulaya ana maulaka, arifin bi wilayatik, ko wani abu mai kama da kana. Kaga idan ka ce ya maulaya, ya shugabana kenan, ana maulaka, ni wanda ya jibbita al'amarin sai zuwa gare ka, ni mabiyin ka ne. To amma kaga maula ya zama mai gida, mai maula ya zama yaron gida ta wata ibara. Wato ya danganta da siyakin karatu, in ya koro a cikin context da ka sa kalman wali ko maula ake gane me kake nufi. To manzon Allah shine maulan kowane mumin. Wannan da ma'anan wilaya kenan. Wilayan annabi shine da'a ga annabi ba tare da an bijiro masa ba, in ya faɗa abu mutlaƙan kawai za a bi ne kawai. Wanda duk ya shakka a tasarrufin annabi da kamalansa wadda take alhairi ne ga kowannenmu da kuma mujtama gaba ɗaya.
To kamar ya yi shakka ga da'an kenan, wato ba zai zama babu shakku kenan akan duk abin da annabi ya umurce mu kawai za mu bi ne kawai. To akwai nan tunda aka ce min anfusikum, min anfusikum, daga ku kawo kanku, wato zai zo da ma'anan so da biyayya. Wato idan wani abu, abubuwa biyu ya yi daura ne tsakanin abu, tsakanin kamar abin da kai kake so da abin da annabi yake so, wanne ne zaka fifita? Wanda annabi yake so. Idan abin ya zama ko da ainihin rai ne, kaga cewa akwai haɗarin a kashe annabi ko kai ma a kashe ka, to idan za ka iya ba da ranka domin kashe annabi, shine aula da ya rayu, ya rayu kai ka mutu, ba ya mutu kai ka rayu, saboda shine aula minka min nafsik. Haka za da ko a menene za ka fifita annabi ne a kanka. Akwai wani karin magana da Bahaushe yake yi maras ma'ana, yana cewa so so ne amma son kai ya fi. To zai mu ce mashi so so ne amma son annabi ya fi. Eh, annabi za ka gabatar a walan, annabi za ka fara so kafin kanka, saboda haka annabi ne aula akan komi, da'a ne, biyayya ne, soyayya ne, mai komi da komi annabi ne, in dai kai mumini ne. Kaga ita wannan kalma ta zo da duk ma'anoninta daban-daban. Akwai ma'anan wilaya, akwai ma'anan soyayya, akwai ma'anan biyayya. Akwai ma'anan wilaya da shine wali. Saboda haka inda wace da walittaka mutlaqan akan mu'minai, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nan yana cewa shine aula bihim fil umuri kulliha, domin baya umurni a dukkan umurni, domin baya umurni kuma baya yarda daga gare su sai abin da yake shine tsira gare su, kuma abin da ke shine daidai gare su. Ba ta sabanin shi mutum kansa ma sai ya iya so ma kansa abin da zai cutar da shi, amma shi manzo Allah in ya so maka abu, me yake faruwa da wannan abin? In manzo Allah ne ya so maka abu, to ya abin da yake maslahan ka ne. Wato ba zai zama daidai ya zama annabi ya ce maka kai kaza, ka fara tunanin cewa to ko dai me yasa ya ce maka kaza ba. Mutlaqan ne kawai zaka yi, saboda shi wannan shine ya fi dacewa da kai fiye da kanka. Kar ka sa naka ganin har ka dora a ganin annabi, nasa ne a wurin, sai ka ɗauki nasa kawai. Wannan ko da ka gan shi a matsayin ra'ayi ne. Wanzu akwai masu ce ma annabi to wannan daga gare ka ne ko daga Allah ne? To ko da daga gare shi ne dole ne kai, ba tare da ka sa tambaya ba. Saboda haka aka laƙin wannan mutlaki ne. Sai saboda haka ya wajaba ga dukkan muminai ya zama cewa annabi ya fi so fiye da kansa, kuma al'amarin annabi ya fi zartawa fiye da na kansa, kuma annabi ya fi jin tausayi fiye da kansa da sauransu. A cikin tafsirin Majma daga annabi sallallahu alaihi wa alihi, yayin da ya so zuwa yaƙin Tabuka, haka muke shiga zuwa Tabuka, ko da ke ba yaƙi ba, kai hari ne kawai. Ya umurci mutane da duk su fita. Waɗansu mutane sai suka ce za mu nemi izinin iyayenmu, sai aya ta sauka. In annabi ya ce a fita ba sai kuma ka nemi izinin wani ba. Sai kaga shi yana aula minka min nafsika fadalan an wani aba'ika aw ghairihim. Kana da wani wali in annabi ya magana khalas, ballan sana ka ce zaka je wajen waliyinka, shine aula. Daga Imam Bakir da Sadiq alaihi masalam duk sun ce wannan fassaran kuma aya ta gaba ne wannan. Wa azwajuhu ummahatuhum, matansa kuma uwayensu ne. To wannan iyaye dodo duk ɗaya na ce iyaye ko uwaye duk ɗaya, tunda ko ana cewa uwanni don a bambanta uwa jam'in uwa.
Don da Bahaushe wani lokaci in yace uwaye yana nufin duka biyu ne, har da uba ma ya shiga jumlan uwaye ko? Haka ma in yace iyaye har da uba ma a ciki. To amma in yace kila in yace uwanni a ce to uwa kawai yake nufi, bai hada har da uba ba. To wato kowace matar annabi, duk wata mata da annabi ya aura, to ta zama uwar muminai. Saboda haka matansa jimla sun zama uwayen muminai, za mu ce ko iyaye, iyaye uwanni. To shi kenan da yana Hausa ce ne muke ƙoƙarin mu fitar don a gane cewa in jam'in uwa, don da Hausa in muka ce uwaye ko iyaye duk mun ce duk gaba ɗaya har da uba. To akwai wani lokaci akan sami mushafofi na Alkur'ani da akan yi rubutu. Su sahabban annabi sun kasance suna da suka rubuta Alkur'ani, a jikin Alkur'anin suna rubuta sharhi. Shi yasa wani lokaci akan sami ishtibahi a ce musafin wani kaza ne, kamar musafin da ya fi shahara da musafin Ibn Mas'ud. Wato kamar yadda muka sani in muna karatu, wannan sani nake yanzu ba karatun mu, ko da yake ko yanzu ma karatun da muke da littattafan da ake bubugawa a da inji, muka riƙe dan pencil. Wani lokaci in an faɗi wata magana sai mu dan rubuta ko ma'anan haka a dan gefe haka, har ma mu dan ja layi don mu kiyaye. To a dama haka sukan yi wani abu mai kama da haka, mutum da ɗan alƙalminsa in an faɗi kalma, in aka faɗi sai ya rubuta sassauƙanta a sama. To sun kasance su suka rubuta ko ya sa da jan tawada ya bambanta ko ya bambanta. Su sun kasance a da sai su rubuta tare, amma suna kira'ansu suna fidda kira'ansu tsab saboda sun san abin da suke yi. Amma yanzu kamar a misali tafsirin da ke gabana akwai tafsirai iri biyu. Akwai wannan na tafsirin mubin da ya sa matanin Qur'ani a cikin baka biyu, nassin Alqur'ani sai ya sa a baka biyu, sharhi kuma sai ya sa shi har wala yana mai da rubutun nassin Alqur'ani da kauri, sannan kuma shi sharhin bai kai kaurinsa. Shi ko wannan tafsirin, tafsirin Safi, shi kuma ba haka aka rubuta ba. Shi nassin Alqur'ani ne ana yin shi da kauri, shi ko sharhin bai da kauri. To muƙaddara a dacen wannan zai wayatu musu, wannan inji yayi. A dacen mutum zai ɗauko alƙalaminsa ne ya rubuta da gundarin da sharhin. Saboda haka wani lokaci akan ga kalma ta shigo, wasu sai sami ishtibahi da cewa haka nan shi ma yana cikin Alƙur'ani, sai a ce musafin wani. Amma irin wannan muna ɗaukan su ba ma'anan alƙur'anai daban-daban ba ne, muna fahimtar shi da cewa sun rubuta ne a matsayin sharhi, ko lokacin da aka saukar da ayan annabi ya musu bayani da baki, su kuma sai suka rubuta wannan bayani. Daga cikin irin wannan akwai inda ake cewa nan wa azwajuhu ummahatuhum wa huwa Abul lahum, ya wa huwa Abul lahum, shi kuma ubansu. Wato shi annabi kuma shi kuma shine uban mu'minai kenan. Yana nufin kenan al'amarin addini da duniya, ba uban jini ba. Su ma kamar yadda uwayen mu'mini ba uwaye na jini ba, su matar annabi ba uwan mutum ne ta jini ba, in ba ita ta tsuguna ya haife shi ba. An ce wa ma ja'ala adiyakum wa ma ja'ala ummahatukum allazina tudahiruna min ummahatukum ba, ba ne yanzu aka makaranta wannan ba. Me aka ce? Wa ma ja'ala azwajakum allai tudahiruna minhunna ummahatukum. Ma'ana idan mace ba ita ta tsuguna ta haifi mutum ba, ba a ce mata mahaifiyarsa. Yawa. To me yasa aka ce ma matan annabi, ko kuma in ce matar annabi, don da ina magana da Hausa ne don kar a gane, don a gane kai na ya mutsa. Me yasa aka ce matar annabi ta zan uwa mahaifiya? A kaga wato ta haka nan shi ma manzo Allah shi ma ya zama uba mahaifi, a ba nan uwa ba. Shine nan mai shirya yake cewa wato ya'ani fi dini wa duniya jami'a, a addini da duniya gaba ɗaya shi annabi ya zama tamkar uba ga al'umma, saboda shi ne asali a cikin addini da kuma a rayuwa ta har abada.
Wato asali ga wannan addini wanda zai kai ga ruwan har abada, shi kuma ya nuna maka shi. Saboda haka ne ma mu'mini suka zama yan uwa, innamal mu'minuna ikhwa. Ikhwa kuma yana nufin waɗanda suke iyayensu guda. To tunda annabi uba ne ga dukkan mu'minai, to su mu'minai kuma sun zama ƴaƴansa kenan. To kaga ƴaƴan sun zama mene? Ƴan uwan juna kenan yawa. Amma a ma'anawi fa, ba hakikatan ba. In ba ka ba kaga ba aure kenan. Sai a ce a ka aure yar wanka. Wato wani taron muka taɓa yi na ɗalibai, wai zai halatta Muslim brother ya aure Muslim sister tun da an ce ba auren sister. Yake to zai je ka nemi inda ba sister sai ka aura ke. Shirme kawai. To wato kaga wato ba bisa haƙiƙa ne, wato ana nufin a unwanin addini ke. An har wala an ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi ya ce ana wa aliyun abawa hadhihi al-umma. Wannan ce da ya ce wannan kuma ma'ana guda ma'anansa illa anna aliyan ba'da nabi. To har wala yau fassarori da dama sun zo a ma'anan wa azwajuhu ummahatu. Shi ubansu ne a addinance, to su kuma matansa sun zama uwaye. To bari ce uwaye ne, na manta da Hausa nake ne, ana ba za an gane da ummahat, saboda shi jami'in uwaye yana haɗawa da maza a Hausa. Wannan ko ummahat ko ainihin mata ne zalla, banda namiji. To su kuma matan annabi sun zama kowace su ta zama uwa a unwanin aure. A cikin Kafi daga Bakir alayhi salam a cikin wani hadisi nasa, wa azwaji Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi fil hurmati mithli ummahatihim. Su kuma matan annabi a haramci kamar uwayensu ne, kamar da mutum ba zai auri uwarsa ba, ka ba zai iya auri matar annabi. To da sannu magana ma za ta zo sarahatan in wannan mata shige musu duhu ba su gane me take nufi ba. Haya ta zo ta ce wa ma kana lakum an tu'udu rasulallahi wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada. Saboda da sannu mun zo tafsirin zamu ji cewa wasu sun ce in ya mutu za su aure, amma matan sa suka ce za su yi ƙura, har wani ce shi wancan zai aura, wani mace shi zai aura. Sai aya ta sauka sarahatan, in wannan bai ishe ku ba, wancan ta fitar da shi sarahatan. Amma ko azwaju ummahatuhum ya wadatar, tun da fassarar shi ya gaba ya gaba dun an ba mu aya ana ba mu fassara cewa ma'anan sun zama kowace matar annabi ta zama tamkar uwa ga kowane mumi, saboda haka ba zai yi aure ta ba. Wa ulul arhami ba'duhum awla bi ba'din fi kitabillah. في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا. To kaga kuma sai wannan har wala ana maganan wilaya mutlaqa na annabi ga muminai, sai kuma aka zo aka shigar da wani ma'anan wilaya din shine gado. Muna cewa in mun ce ma ne waliyin wannan shine magajinsa, waye waliyin? Sai a ce magaji da sai zama shine waliyin ubansa a wannan babu. In aka ce waye waliyinsa sai a ce wane shine idan uba ya mutu ɗa shine kuma waliyinsa. Wali anan meye ma'ana? Magaji. Yawa. To wannan aya ta gabata a bi ainiha a cikin wata sura ce, wa ulul arham ba'dhum awla bi ba'd fi kitabillah.
Wanda ita a wancan lalle duk masu fasara gaba ɗaya sun tafi akan cewa tana maganan gado. A cikin Anfal ne ya kawo nan, Anfal aya 75 ta gabata. Wannan duk masu fasara sun tafi akan cewa fil miras ne. Ma'abota zumunci shine ulul arhami, wasu sun fi wasu. Nan sai ce fil miras fi kitabillah, ma'ana cikin littafin Allah da ma'ana cikin shari'ansa. Inna illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa, sai dai in za ku yi ma masoyan ku, kuma kaga auliya anan kuma ya zama ba magada ba, ya zama makusanta dangi kamar wanda ba su da gado da kuma makwabta da abokanai. Sai in za ku yi musa ku dan kyautata musu, shine ma'rufi. Sai dai idan wato su magada su ne yan uwa na zumunci, su kuma waɗansu sun fi wasu saboda akwai ɗabaƙoƙin gado guda uku. Ɗabaƙan farko iyaye biyu da yaya, wato uwa da uba da kuma yaya, su ne ɗabaƙan farko. Ba wanda ke iya sha makance su, illa iyaka in akwai uwa da uba, abin nan uba kan tura uwa ya zuwa wani zango a gado, amma ba tare suke gado ɗaya ba tura ɗaya, uwa da uba da kuma da yaya. Har wala idan akwai mutumin yana da yan uwa, har wala uwa tana koma wani zango a gado. In kuma sun kaɗaita, shi kuma ga na uba ga na uwa. In uba ya kaɗaita ga yadda zai gado. Wannan babin gado ne, ba babin gado za mu kawo ba. Wato man ce ɗabaka na farko su ne iyaye da yaya, ɗabaka na biyu su ne ‘yan uwa da kakanni, ɗabaka na uku a ‘yan uwa ku hada ‘ya'yansu in babu su, amma sai kakanni ba a ci hada ‘ya'yan kakanni ba, ‘yan uwa da kakanni. Sai a ɗabaka ta uku ammomi da haloli, to su ma haka da ‘ya'yansu. To ɗaya baya gado tare da ɗaya. Wato in akwai ɗabagan farko to na biyu automatically ba su gado. Wannan haka yake a wurin wannan ko ɗabakan farkon ko da mace ce, amma a rabon ama suna haɗa ɗabaka na ɗaya da na biyu, amma a wurin mu lalle ɗabaka na ɗaya ba su haɗa da na biyu. Saboda haka ko da ya ce ta kaɗaita, lalle ɗan uwa bai da gado, ko kuma uwa ta kaɗaita, lalle ɗan uwa bai da gado. Saboda wannan ɗabakan bai haɗuwa da wannan, in ba wannan ne wannan yake gado. Sannan a ɗabaka ta biyu kuma in ba ta farko sai a je ta biyu, to na uku ɗabakan uku ba su gado. Yan uwa da kakanni, yan uwa har da ƴaƴansu a madadin su in babu yan uwa, ƴaƴan yan uwa ko sun sauka, kamar yadda ƴaƴa ma ko sun sauka, wato ɗa da ɗan ɗa da sauransu. To idan kuma babu a ɗabaka ta biyu na yan uwa da kakanni, to sai a je ɗabaka da uku, ammomi da haloli, ƴaƴan ƴan uwan uba da ƴan uwan uwa ke. To in babu duka ɗabaƙoƙin nan guda uku, to sai gadon ya koma a wurinmu ya zama gadon Imam alaihi salam. Ba gadon sarkin musulmi ba, gadon Imam alaihi salam, saboda ya zama gadon annabi, kuma annabi yana da magaji. To saboda haka waɗannan sun fi su ma'ana ɗabaƙan farko ya fi na biyu, na biyu ya fi na uku, ba ma su haɗuwa. Sai in babu duka ɗabaƙoƙin nan uku na gado, to sannan gado yake fita daga jini. Nan an ce aula fi kitabillahi min almu'minina wal muhajirin, su shine su suka fi cancanta a littafin Allah da gado fiye da muminai da muhajirai. Domin lokacin da Muhajirin suka je Madina suka haɗu da Ansar, manzo Allah ya yan uwantar da su, yace wani ga ɗan uwanka, wani ga ɗan uwanka, wani ga wanda muka ce ya auku ko ranar 12 ga watan Ramadan ne, wata rana na tato da mu cewa daidai ranar rana ne manzo Allah ya yi yan uwantaka tsakanin Ansar da Muhajirin. To sai zama a wannan lokacin idan ba Ansare ya rasu sai dan uwansa ba muhajire ya gaje shi, idan ba muhajire ya rasu sai dan uwansa ba ansare ya gaje shi, haka sun kasance suna yi. To wanda aya ta sauka sai ta mai da gado ya zuwa dangi na jini, ta ce dangi na jini su ne aula fiye da ‘yan uwa na muhajiri da ansar, ‘yan uwa muminai da kuma muhajiri. Wato ta cire gado daga wannan ‘yan uwantaka na addini ya zuwa ‘yan uwantaka na jini. Sai dai idan za ku yi ma masoyanku kyautatawa ma'arufi, ku yi masu ma'arufi in ba gado ba, bayan an raba gado kuma a ɗauko wani abu daga kas, bayan an raba, ba wai kafin a yi gado raba gadon ba, in aka kafin a raba gado aka ɗauka aka ba wani, ya ci haƙƙin mutane. Bayan an raba an ba mai gado gadonsa, shi kuma ya ga cewa ai wani kun shaƙu da wani, kuma sai ya ɗebo, ko kuma a wasiya kamar yadda ya zo a tafsir ɗin shi a wajen a mahallinsa a suratul Nisa. A can akwai bayanin gado sanka sanka. To idan mutum yana iya yin wasiya ce in na rasu a bawa na kaza, ana ka taƙaita abinda yake iya ba ake yake bayarwa daga zuwa sulusi, 1/3 na dukiyarsa. Kuma idan kuma ma'arufi na bayan an gama rabon gado a ce kai wani kwashe kuda wani ba ɗaya wani abu a bashi daga su magadan da suka gada za su bayar, ba kafin a yi gado za a bayar. To shine illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa. Kana zalika fil kitabi masura, wannan rubutacce ne tabbatacce a cikin shari'ar Allah. Akwai fasaran fil kitabi a cikin Lauhul Mahfuz cewa tun asali dama aka Allah ya shirya, amma hukunci bai sauka ba. Kafin ya sauka sai ya zama ana yin wani abu daban, amma yanzu hukunci ya sauka, shi za a koma ma. Na wannan fasaran idan wannan fasaran daidai wa daidai da fasaran Suratul Anfal wancan aya 77, shine ba wani maraba tsakanin wannan da wancan a fassara din kenan. Amma akwai masu ganin cewa tunda wannan ta zo a siyakin wilaya ne, ko ba lura ta zo a maganan wilaya ne ba a maganan gado ba, tunda ta ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim, anan annabi ke shine fi cancanta ya gado. Idan mumini ya rasu yana da ɗa, annabi ne yake gadon shi maimakon ɗan? A ɗan ne zai gado. To me yasa wannan ayan ta shigo ta fito annabi aula bil mu'minina min anfusihim, sai kuma aka dan fara ulul arham ba'dhum aula bi ba'd? Wasu na cewa in haka nan ne to in haka nan ne kila siyakin wannan karatun wasu na fassara shi da cewa a babin wilaya, wancan ko a babin gado. To amma idan inda za mu sami iskali, illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa, don lalle wannan ya koma gado ke, saboda ba kuma siyakin walaya zai birkice an ko kuma ita nafsul aya aka dawo da ita aka sake nanata ta, amma yanzu in kai mata kallo ta wani fuska sai ka ga tana maganan wilaya. In haka nan ne wannan ɓangaren da yake cewa ulul arham ba'dhum bi ba'd aula fi kitabillah, wannan ɓangaren ya wadatar akan cewa yanzu yana nufin wilaya kenan. Yanci a cikin Kafi daga Baqir alaihi an tambaye shi dangane da wannan aya, sai fi man nazalat, qala nazalat fil imrati, ta sauka akan imara ne, cewa ainihin sai ce wa nahnu aula bil amri wa bi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi min al muhajirin wal ansar. To kaga ya fasara shi da wilaya din ko wato mu ne aula da annabi Da wani ce tunda annabi aula bil mu'minina min anfusihim, to ulul arhamin annabi ba'duhum aula bi ba'din fi kitabillahi min al mu'minina wal muhajirin. Su ne aula da gadan annabi fiye da sauran muhajirin da ansar. Nan yin sai shi sahibu safi yake cewa, ni kuma nake cewa wannan aya ita yadda take ina haka ta wuce a suratul Anfal, ta sauka ne akan shafa gado tsakanin hijira bil hijrati wan nusrati wat tawfiq. To amma wannan aya a wannan wuri sai ta zo da imra, wancan kuwa miras. Wato wancan ta zo da bayanin ta zo da batun gado ne, wannan kuma ta zo da batun wilaya, shugabanci, domin ya dace da siyakin maganar annabi wa aula bil mu'minina min anfusihim. To amma kuma har wala daga a cikin wannan littafin a ce ruwa da kafi daga Sadiq alaihi salam yana cewa annahu ila ay shay'in lil mawali fa qala laysa lahum min al mirathi illa ma qala Allah azza wa jalla illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa kana dhalika fil kitabi mastura. To sai dai ko kuma wannan ababin gadon wilaya ne ya nufin cewa su ne ulul arham din annabi, su ne aula bihi min gairihim min al-muhajirin wal ansar, illa wanda suka yi mata goma shi suka bashi wani abu a son kan cewa shi mabiyinsu ne yana tare da su, ko suka bashi wilayan wani gari cikin garuruwa, amma su ne da wilayan annabi. Ko ba lura ba? Eh, wannan kun bai ɓaci ba tunda siyakin karatu ya goya ya nuna mana cewa ana batun wilaya ne a nan ba miras ba. Amma a wancan na suratul Anfal ana batun gado ne ba wilaya ba. Yawwa, kaga Allah ka gane da mu abin da muke karanta, ka shirya da mu da shirya ki, ka tabbatar da mu akai. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana warhamna wa thabbit aqdamana wa thabbit af'idatana wa aslih dhata bainana wa alif bayna qulubina wahdina subul salam ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
يا باب علم الرسول أسست أعتابه، يا باب علم الرسول أسست